بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya kaddare mu da haɗuwa a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini, wanda yake kan titin Tsohon Gidan Duwan a wannan birni na Konni, domin karanta littafin mu, littafin Khuluqul Mu'mini, littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'antu da su. Allah, muna roƙonka ka gyara mana halayenmu, ka inganta mana ɗabi'o'inmu, ka sa mu cikin mutane na gari masu aiki da abin da suke karantawa. Har yanzu muna cikin kyakkyawar ɗabi'a ta 25, abin da Malam ya kira jamalu zahiri, wato a mutum ya kyautata kamarsa, wato mutane su zamo cikin kyakkyawar kama ta hanyar ƙawata tufafinsu na sawa da sauran duka abin da jiki yake ɗauka na ado. Wannan ya yi daidai da shari'a. Annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai tsafta ne, kuma ya ce tsafta tana cikin cikon imani, balma Allah da kansa kyakkyawa ne kuma yana son dukkan abin da yake mai kyau. Duk malai ya kawo mana waɗannan nassoshi da wasunsu domin ya nuna muna addinin Musulunci addini ne mai tsafta, addini ne mai ƙawa, addini ne mai kama da kyakkyawar kama, mai kula da kyakkyawar kama, wato ga masu yin shi kenan. Allah ka samu dace. To sai ma yake cewa wannan kyakkyawar kama da ake magana a kai tana kasancewa ne a wurare guda biyu. Na farko ya ce jamalu thiyabi, wato tufafin mutum su zamo masu kyau, masu tsafta, wanda mun yi bayani, wanda ya kawo mana aya da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da maganganun magabata dangane da haka. Abu na biyu, nan ne za mu tashi, ya tsibur ra'iha, za mu tashi shahi na 312, ko ba mu ambaci tarihi ba. Yau ina ganin muna 22 ga watan ɗaya, miladiya ta Annabi Isa, a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya daidai da 8 ga watan bakwai, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2026. A gaban magana ta biyu, wadda da ita ce ake kawa ko kawa take kammala ko kyakkyawan mutum ta musulmi take kammala, shine tsibin ra'iha, musulmi ya zamo mai daɗin ƙamshi, wato ya zamanto ƙamshinsa mai daɗi ne, abinda za a shaƙa daga rai ba a kiran shi wari, sai dai a kira shi ƙanshi. Alal aƙal in baka zamo mai ƙamshi ba, to kada ka zamo kana wari. Fal mu'minu tayyibur ra'iha, mala ya ce shi fa mumini ƙamshinsa mai daɗi ne, abinda za a shaƙa daga rai to turare ne, ko kuma wani abu da ya shafa wanda mai ƙanshi ne, jama'a suna jin ƙanshinsa. Wannan zai taimaka wajen wato ingantuwar mutuncinsa ga al'umma, domin dukkan mutumin da ya bar kansa ƙazan-ƙazan har jikin shi yana wari, to ƙimarsa ko da akwai ta wa al'umma, to ragewa za ta yi. Za sai ma ya ce la taqa'ul ainu minhu alal qabihi, kada ijiyar wani ta kalli mumini ta samu abin kyama da gare shi, kada hancin wani ya shaƙi mumini ya shaƙi wani ƙanshi ko wato wani wari abin kyama. Shine wala yushammu minhu, kada a shaƙa daga mumini illa atyabu rihin, sai fa iska mafi daɗi, ƙanshi mafi daɗi. Inda an shaƙi gangan jikinka ka wuce, ko an zo wucewa ta kanka, ko an zauna tare da kai, ko ka zauna tare da wani, to kada warin jikinka ya kore mutanen da a tare da kai. A abin da kake yi ba karantarwa musulunci ba ce. Yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum, Cikin abubuwan da kuke lisafawa na jin daɗi a duniya, an soyanta min abubuwa guda biyu kawai: annisa'u, mata na aure, wa tsibu, da turare. Duk abin da za a ce wannan kawar duniya ce, wannan jin daɗin duniya ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauke su ba. Abu biyu kawai ya ɗauka: mata waɗanda zai aura da kuma turare cikin kayan ƙawa. Waɗannan su suke birge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waju'ilat, Annabi ya ce an sanya qurrata aini, sanyin idona, natsuwar idona, fi sala, a lokacin da nake sallah. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa yake kwanta lokacin da ya ce Allahu akbar ya fara sallah. Samanin mu kaga hankalinmu ya kwanta, to mun kai ga abin duniya, abin da muke so ya tabbatu, sama da dukiya ko mulki ko wani abu mai kama da wannan. Amma dai kan ba sallah ba. In ma kana son ka ga rashin natsuwar mutu, a kabarta sallah, musamman in liman ya ja dogo sura, a nan ne za ka ga mun matsu. Mafi yawancin mu in ka ga mun natsu muna sallah, to tunanin duniya muke. A cikin sallah za mu haɗa lissahi, mu tuno inda za mu tuno a inda ake da kuma za mu yi in an sallah ne. Wannan ita ce natsuwar mu a cikin sallah. Shi manzo Allah jin daɗin sa da sanyin idon sa ya ce Allahu akbar. Hadisi yana karantar da mu Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duniya kam da abin da ake kira jin daɗin ta, abubuwa biyu suke birge shi: matansa na aure da kuma turare. Domin manzo Allah bai yadda a shaƙi wani ƙanshi daga jikin shi ba wanda ba mai daɗi ba. Bal sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tsarkake shi daga wannan. Yana wannan ne domin ya koya mana mu waɗanda za a iya shaƙar wani abu na wari daga jikukunan mu. Wanaha an raddin raihan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana mayar da kyautar turare. Ya ka ɗauki turare aka baka, karkace baka so, ba daidai ba ne. Sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam karɓar turare li ghairi uzrin, sai fa in akwai uzuri. Wataƙila wannan turaren da za a baka baka so ne, zai ka ce a ba wani wanda yake so. Wani turare ne? Iri kaza ne. Ai ba na shafa irin wannan turaren, yanayi na bai dace da shi ba, ƙanshin shi bai dace da ɗabi'a ta ba. To kaga daidai wannan lokacin sai ka ce a canza maka wani, in ma babu to a ɗauke shi a ba wani. Dalili kenan na mayar da shi. Sai mala yake cewa faƙala, Annabi yana cewa man urida alaihi raihan, dukkan mutumin da aka bijiro masa da turare, aka ce wani ga turare, fala ya ruddahu, kada ya mayar da shi, fa innahu khafiful mahmal, shi turare yana da saukin ɗauka. Kwalbar turare da za a ɗauka a baka, me wahalar da kwanta da za ka yi? Kaga ba wasu kayan duniya ba ne, ballantana ka ce a ina zane da shi, ni fa gida ne ko kuma kasuwa ne. A za ka sa abinka a aljihu ka wuce. Tayyibur raihan, ga kuma daɗin ƙamshi. Ba haka babu dalilin da zai sa a ɗauki turare a baka ka ce baka so. Saboda mi? Abu ne dai mai sauƙi, ana yi baka ka ɗauki abinka ka wuce da shi ba tare da ya tare ma wuri ba ko ya hana maka uzurinka. Abu na biyu, ɗan adam yakan wari, to in ya sa turare kaga sai ya kamshi. To gashi an ɗauka an baka arha, kyauta, ruwan Allah, kaga sai ka amsa ke. Kuma wannan yana kwaɗaitar da mu akan mu riƙa kyautan turare wa junanmu ko kuma sadakar turare. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, bari ka ji wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza marra min shari'in, in ya wuce ta wani titi, ulima annahu marra minhu, za a san cewa manzon Allah ya wuce ta wannan titi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yaya? Sai aka ce libaqa'i athari tibihi, saboda wanzuwar ƙanshin turaren Annabi fi tariqi, a hanya. Kun ji fa, in manzo Allah ya wuce ta wannan titin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai an ji ƙanshin turaren shi. Waɗanda suka san turaren manzon Allah da sun zo sai su ce manzon Allah ya bi ta nan ko? Ce eh, ya ce ha haka ne, dan mun ji ƙanshin turarensa. Ashe kaga manzon Allah yana sa turare kun mai ƙanshi kun mai yawa. Musunna ce tashi, sai mu kiyaye ta. Akwai waɗanda ba haka suke ba.
Wa kana sallallahu alaihi wa sallam la yuraddu tayyiba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya mai da kyautar turare. Sabai sun san haka, duk wanda ya ba manzon Allah turare zai karɓa ya yaba, ba zai mayar da ita ba, saboda mai abu ne mai kyau, abu ne da ake son a zauna tare da shi ko yaushe. Kaga ina waɗanda suke cewa in sa turare mace niki, ba daidai ba ne. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka riƙa sa turare. Haka in baka sa turare ba yau, to ka yi ƙoƙarin samun turare domin raya wannan sunna. Mu iya ƙoƙarin daidai ne, kuma alhamdulillah an yi daidai ƙarfin kowa. Yadda matakin tattalin arzikinka yake, akwai turare irin wannan. Sai dai ina baka shawara, in ka je wajen sayan wajen masu turare, za ka sai ka ce a baka wanda jama'a sun ka saye, domin akwai kalar turaren da mutane ba su san shi, da ka sa shi ƙarama a shaƙi warin jikinka, yana hawan kai, wasu ma yana sa su ciwon kai. Akwai wanda in za ka yi sallah tare da shi, saboda wani turare da yasa ba za ka samu natsuwa ba, kana Allah Allah a sallami sallar ka ban masallaci. To wannan bai dace ba, sai a sa irin wanda mutane suke yawan sawa. Wa fil muqabil, a hannu ɗaya kuma, na shar'ul mu'mina, shari'a ta hana mumini an ya kula, ya ci, aw ya ba ala jasdi, ko ya sama kai ne, ra'ihatan karihatan, duk abin da yake da wari abin kyama. Duk abin da yake da wari abin kyama karkace shi da bakinka. An fahimta ko? Duk wani abu wanda yake in ka sa shi ga jikinka za a ji ƙarinka ko warinka, to kar ka sa shi a jikinka. Summa ya khruju biha, sannan in ya sa wannan abu mai wari ko ya ci wannan abu mai wari, kuma ya hita fi majami'in nas, a wuraren da mutane suke haɗuwa, ba daidai ba ne. Wa duril ibada, ko ya shiga gidajen ibada kamar masallatayya da makarantu, wal amakin al'amma, da sauran wurare waɗanda jama'a suke haɗuwa kamar irin kasuwannai, wa nahwiha, da abin da ya kama da ita. Yaqulu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa, man akala thuman, dukkan mutumin da ya ci tafarnuwa, an santa ko, aw baslan, ko ya ci albasa, falyatazilna, lalle ya kaurace muna. In dai ka san ka ci albasa ko ka ci tafarnuwa, to ka koma gehe, saboda bakinka yana wari. In ma ka ci ta da yawa ka yi zuwa, to warinta zai biyo zuwan, kaga ko ina naka yana wari. A au koko manzo Allah cewa yi falyatazil masjadana, ya kaurace mu masallacin mu. Haka dukkan wanda ya ci albasa ko tafarnuwa ko ya mu'amala da wani abu mai wari, to ya kamata ya kaurace mu wuraren jama'a, musamman masallatayya. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce, man akala min hadhihi shajara, dukkan wanda ya ci daga wannan itaciya, ya'ni thuma, yana nuhin tafarnuwa, fala yaqrabna, fala yaqrabna, a gane ko, fala yaqrabana, kada ya kusance mu. Wala yusallina ma'ana, ranar an ɗauke mai sallar jam'i, kada yi sallah tare da mu. In ma zai yi, to ya yi a nesa, saboda yana da uzuri. Me uzurin? Ya ci tafarnuwa ko albasa yana wari. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man akala albasla, duk wanda ya ci albasa, wa thuma, da tafarnuwa, wal qurrat, da kuma wannan abin da ake lawashi da shi, gabu ko shine wanda ake samuwa daga albasa, fala yaqrabanna masjadana, kada ya kusanci masallatayyan mu. Me yasa? Sai annabi ya kawo jumla kashifa, fa yayi dalili da ya ce, fa innal mala'ikata, lalle mala'ikun Allah, ta ta'azza, tana cutuwa, mimma, daga abin da ya ta'azza minhu banu adam, abin da yake cutar da ‘yan adam. Duk abin da yake cutar da ‘yan adam, mala'iku ma yana cutar da su, kuma muna tare da su, musamman mala'ikun rahama. Don haka in kana wari, mutane suna jin warinka suna cutuwa, to mala'iku ma suna cutuwa daga wannan warin naka. Kaga ko cutar da mutane yana da ɗan sauƙi bisa ga cutar da mala'iku, saboda ibadun mukramun, bayu ne masu mutunci, masu karamci. Duk mai mutunci mai karamci, to kuma akwai buƙatar a mutunta shi, a karrama shi. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu khataba, Umar dan Khattabi Allah ya ƙara masa yadda, Yayi hutuba, faqala, sai yake cewa fi khutbati, a cikin hutubarsa, thumma innakum ayyuhan nas, sannan ku ɗin nan mutane, takuluna shajarataini, kuna cin dangin itace guda biyu, ma arahuma illa khabithaini, ban ganin waɗannan dangin itacen guda biyu face masu muni, ba na muni wurin ci ba, muni wajen ta'ammuli da su ba. Albaslu, albasa tana da muni, ma'ana tana da wari mai muni ga wanda ya ci. Wasu da tafarnuwa tana da wari mai muni ga wanda ya ci, amma kuma magani ne, kuma suna wato sa miya ta yi daɗi, ko ba haka ba? Albasa tana sa miya ta yi daɗi, tafarnuwa tana sa miya ta yi daɗi, wa bitali kuma suna magani, amma suna da wari. Ya ce laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga manzon Allah, idza wajada, in ya samu, rihahuma, kamshin su ko warin su, minar rajuli, daga wani mutum da ya ci albasar ko tafarnuwa, fil masjidi, ya zo cikin masallaci, manzon Allah ya je yana warin su, amara bihi, sai ba da umarni, fa ukhrija, a fitar da shi, ilal baqi, ya koma ta wajen makabartar Madina. Ko matsalar ta girma ko? Faman akalahuma, duk wanda ya ci su, falyumithuma, ya kashe su, tabkhan, ta hanyar dahuwa. Mana idan aka dafa albasa ko tafarnuwa, warin yakan rage bisa ga ci su ɗanyen su. Haka in dai ya zama labudda sai ka ci albasa ko tafarnuwa, to duk lokacin da ka ci su, za ka ci su, to kai ƙoƙarin dafawa. Ai duk muna ci ko ana muna miya da su, amma baka ji warin yana tashi sosai ba saboda dafa da ake. Akwai waɗanda suke cin abin su hakan nan, to suna wari sosai, ga warin baki, ga warin jiki. To wannan ana magana dangane da albasa da tafarnuwa, amma akwai wani warin da muke haɗuwa da shi daga 'yan uwanmu wanda ƙara warin tafarnuwa da albasa da shi, ko ba haka ba? Malam zai magana dangane da mashaya taba, haka ba sai mun ɗauko wato misalin su ba, amma ka kalli wasu masu wasu sana'o'i, kama sana'a kihi. Afuwan, ba mun rena sana'a ba, sana'a daidai ce, ko ba haka ba? Kihi yana ƙara lafiya, balma an ce a yi ta cin kihi, likitoci suna cewa ci kihi saboda inganta lahiyar sama da yadda ake cin nama ta, amma kuma yana da ƙari, musamman su da suke ta'ammuli da kihin kahin a soya shi. Ya soya shi yana da ƙamshi, amma kahin a soya fa yana da wari, kuma warin abin kyama ne. Haka za ka ga mai sana'a kihi, an kira sallah ya je sana'a sai ya shigo masallaci, kuma kai sai kai mai magana ba. In kai mai magana ku samu matsala. Ya kuma sana'a kihi, abin da kuka yi ba daidai ba ne. Kamata in dai za ku zo masallaci, to ko ku canza kaya bayan kun yi wanka, ko ku tsaya wajen masallaci ku yi sallar ku, ba ku yi laifi ba, saboda kuna da uzuri. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da wanda ya ci tawarnuwa ko albasa nesa ga masallaci, daga masallacin shi zuwa ga baki, zuwa baki a makabartar Madina. A wancan lokaci akwai binnan jayawa. Banda kihi akwai masu walda ko makera, akwai ƙari, ko ba haka ba? Wani za ga riga guda ce, in kaga ya canza to marece ya yi, amma in zai zo wurin aiki ita ce jiddadun alaina, shi ya saba da ƙarin, kun ba wanke ta aka yi ba, ba haka yana tsayawa kusa gari ka duk hankalinka sai ya tashi. Amma za ka yi sallah, ba za ka yi sallah a cikin natsuwa ba, gashi ba ka da daman ka yanke sallah saboda wannan wari. Inda wani wuri ne wanda ba sallah ba, sai ka ce ka bar shi. Da haka kuma masu walla ya kamata ku kiyaye. Banda masu walla sai masu mai kuma masu bacin ta, su ma suna ƙari. To ƙarin taya gaskiya bai cika cutarwa ba, sai dai in ya haɗu da dauɗa. Eh, su ma masu ƙwarai suna ta runji, masu hawa ɗanyen nama suna ta'ammuli da jini. To haka kuma su ma ba su canza kaya in za su zo masallaci, su ma ya kamata su kiyaye wannan karantarwa da ake. To mu bari haka nan ku yawa. Sai ma ya ce wa min husnil mazhar, yana daga cikin kyakkyawar kama wadda ake son musulmi ya kasance a ciki, ijtinabu sajair, nisanta sigari. Wannan dai sigarin da ake sha bai dace ba, ƙazanta ce, banda zamanta mai cutarwa a lahiyance, sannan ƙazanta ce. Duk wanda ya gawurta daga shan sigari zaka ji wari yake ko da bai sha ba. Wata da da shan taba kowace iri, To ballantana wannan babbar, me sunanta? Daga. Allah ya sawaki. Fatta da khiru, wato shan taba, kama kila, kamar yanda ake cewa, yuntinul faha, yana sa warin baki, wa yukharribul makhbahu, sannan kuma mai shan tabar yana ƙare masa aljihu. La walhu bi bismillah, ba a fara shan taba da bismillah. Wala akhiruhu alhamdulillah, ƙarshen shi ba a cewa alhamdulillah, ko ana cewa? Idan ta zama musiba. Mai shan taba ya ce bismillah, ya ƙare ce alhamdulillah, da wahala. Sai dai in zai yi domin izgili, in kuma yi wannan domin izgili yana yi kahirta in yana da ilimi. Wa fihi aidan, a cikin harkar shan taba, qatlun nafsi, akwai kisan kai, mutum yana kashe kai ne. Domin duk wanda yake shan taba zaka ga huhu ne yayi baki, ba tare da dadewa ba sai ka je ya ci gagarin ku. Wa ilqa'uha, akwai jefa rayuwa, ila tahluka, zuwa ga halaka, tadarrujan, sannu sannu. Ya saba yana ƙarami, kayan ka ya kai shekarun balaga ko kuma zuwa shekarun zama da cizo, sai ka ga ya kada kansa a cikin halaka. Wa fihi, a cikin shan taba, min al adrar, akwai curutoci, wal akhta'i, da kurakurai, wal uyubi, da aibobi, ma yasaljimu tahrimuhu, abin da yake nuna haramcin tabar. Da ka kalli waɗannan ababe da suka tattaru ga taba, za ka yi hukunci ka ce kai taba haramun ce. Wanda wannan kuma don Allah miya cikin ta, akwai waɗanda sun ka taɓa shan ta ana miya cikin shan taba na jin daɗi, kana zukar hayaki zahi, sannan ka ce daɗi kake ji. Sannan akwai mai shan tabar da take wadatar da shi daga cin abinci? Babu. Akwai mashayin tabar da take wadatar da shi daga shan ruwa ko kaɗan? Haka ba ta maganin yunwa, ba ta maganin kishi, sannan ba ta sa ƙiba. Haka ta yi kama da abincin 'yan jahannama, la yuthminu wa la yughni min ju'. Subhanallah, ƙwarai kuwa. Alhaji ya ce akwai wanda ya gani da Ramadan ana cewa Allahu Akbar sai ya kunna taba, saboda ta zamo jiki gare. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Wato abubuwan ne zaka ga wasu lokuta Allah ya taimaki wani gari. Mu kama a Illela Allah ya taimake mu, masu shan taba sun yi karanci kwaran da gaske, ƙwarai ƙwarai. Da wahala ku zauna ku ga mai shan taba. Allah ya ɗauke mana wannan ɗabi'a. Sai dai kuma a ce babu wasu miyagun ɗabi'u, suna nan da yawan su, ma ita dai wannan gaskiya ta karamta. Kuma ga cin amana ga mashayi taba cikin al'umma, sai kaga ya kunna ta, ana ta cutuwa, shi bai damu ba. Ya cutar da kansa, ya cutar da al'ummar da yake rayuwa a cikinsu, kuma ya cutar da mala'ikun Allah. Kai mashayi taba, ka ɗau kaya da yawa, wallahi ka bari. Ya ƙudu ta'ala, Allah yana cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Mashayi taba yana kashe kansa. Inna Allah kana bikum rahima, Allah mai tausayi ne gare ku. Allah yana tausaya ma duk abin da zai sa ka kashe kanka, Allah ya ce ka bar shi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa hannuwanku zuwa ga halaka, mana kada ku kai kawunanku zuwa ga musiba, kuna ji kuna gani, in dai kuna da hankali. Wa asinu, ku riƙa kyautatawa, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa cikin dukkan komai. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wala tubazzir tabzira, kar kai almubazzaranci. Innal mubazzirina, lalle masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, sun kasance yan uwa ga shedannu, ba yan uwa ga mummunai ba, ba yan uwa ga mala'iku ba. Me ma'anar yan uwa ga shedannu? Ma'ana shedannu za su riƙa agaza musu da taimaka musu. Ka kya taimako irin na shedan, saboda halakakke ne, ba inda zai kai ka sai ga halaka. In ba ka da lafiya, shedan zai zo zai nashi taimako. Idan ranar mutuwa ta yi, ga mala'iku ga shaidannu za su zo wurinka, kuma za ka karkata zuwa ga waɗanda ka yi mu'amala da su a lokacin da kake rayuwa, kake cikin rayuwa. Haka in kana cikin masu almubazzaranci, me ya almubazzaranci? Kashe dukiya inda bai dace ba, komi karancinta.
Kada ci ina mallaka miliyan 1 don na ɗauki dala 1 ko dala 2 na sai ta ba me almubazzaranci a ciki. A'a, ko dala 1 ko naira 1 ka kashe a inda ba daidai ba, sunanka almubazzari. Kana da miliyan 1 sai ka ɗauki 900,000 ka kashe a inda Allah da manzan Allah sun ka yadda, baka yi almubazzaranci ba. Sai dai a ce ka bari yin haka nan ko wanda ba a taɓa jari irin wannan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wala tusrifu, kada ku yi banna, shine ƙetare iyaka cikin dukkan komi. Innahu, yadda lamari yake, la yuhibbul musrifin, ko kuma lalle shi Allah baya son masu banna, masu ƙetare iyaka. Duk masu ƙetare iyaka ta ko ina Allah baya son su, a ibada ne, a akhlaqu ne, a mu'amala ne, duk masu ƙetare iyaka Allah baya son su. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wallazina yu'dhuna almu'minina, lalle wa'anda suke cutar da mummunnai maza, wal mu'minati, da mummunnai mata, bi gairi maktasabu, ba tare da wani aiki da sun kai ba, faqad ihtamalu, haqiqa sun tattali buhutanan kire, wa ithman, sun ɗauki zunubi, mubina, mai girma. Mashayi taba ko ce iri yana ɗauke da wannan ma'ana. Mashayi taba, ballantana daga, yana cutar da mummunai maza, yana cutar da mummunai mata, kuma yana cutar da mala'ikun da suke tare da shi bayan halaka kansa da yake yi. Wa sadaqal qa'ilu, wani mai hikima yake cewa kam fid dukhani ma'aibu wa makarihun dallat nata'ijuha ala inkarihi. Kam da yawa, fid dukhani ma'aibu, ma'aibu akwai aibobi, wa makarihun akwai ababen kyama, sai ka dawo ka ce fid dukhani, a cikin shan taba, ma'ana da yawa akwai aibobi da ababen kyama a cikin shan taba. Ma'ana ta biyu, aibobin da a cikin shan taba da ababen kyama ba su lisahuwa. Dallat nata'ijuha ala inkarihi, sakamakonta tana nuni akan kyamarta. Ma'ana ita kanta taba in ka kalli irin abubuwan da take haihuwa take samarwa, to ya kamata ka kyamace ta. Ita kanta musiba ce wadda take ɗauke da sojojin da ke sa a yi faɗa da ita. Ammat baliyatuhu albariyata kullaha hatta gadal jumhuru ta hisarihi. Ammat baliyatuhu, baliyatuhu musibar taba, amma ta haɗe albariyata, halittu, kullaha, dukkanta, hatta gadal jumhuru, har mafi yawancin jama'a sun zamo ta hisarihi, ƙarƙashin wato ainihin a wato me ake kira ganuwa ta taba. Saboda ko ba ka sha, wanda zai sha in dai tare da kai ne zai iya ɓata maka. Fa in intahaita wa ma azunnuka tantahi wa ragibta anhu najauta min adrarihi. Fa in intahaita, in kai mashayi taba ka hannu daga shan taba, wa ma azunnuka tantahi, ban tsammanin zaka bari ko zai iya bari da wahala. Yace wa ragibta anhu, in ka kyamaci shan taba, najauta, ya ce ka tsira, min adrarihi, daga wato curutocinta. Wani aibi da sharri na shan taba in ka bari shikenan sai ya barka. Kam min nuqudin ya fata wa malabisin atalaftaha bi shara'ihi wa shararihi. Kam da yawa, min nuqudin, kuɗi, ya fata, ya kai ɗan saurayin nan, kam min nuqudin, ya kai matashi, nawa na kuɗi, wa malabisin, nawa na tufafi, ma'ana kuɗi nawa, tufafi nawa, atalaftaha, ka halakar da ita, bi shara'i, wajen sayan taba, wa shararihi, da kuma yulatta. Sau da yawa kana da sabbin tufafi, wato taba ta ƙone maka su. Sau da yawa kana da 'yan kuɗin ka garin sayan taba, wato duk sun ƙare. Allah ya sawwaƙe. Kuma wai abin hada dattawa, wanda cizo ne aka kai ƙara da cizo mai shekaru irin 60 70. Me matsala? Wato inda aka ba shi daga, bashin ya yi yawa. Dagar da yake sha, da cizo mai shekaru 60 70 a wannan zamanin namu, ce bashi ya yi yawa, har ana tunanin a sai da gonar shi a biya. Allah Ubangiji ya kare mu daga abin kunya. Ka san akwai lokacin da in ka yi abin kunya kusan kai kaɗai yake shafa. Akwai lokacin da kuma in ka yi abin kunya za ka sa al'umma da yawa cikin musiba. Ƙwarai kuwa, yanzu duk wanda yake da shekara 60 ko 70, kana tsammani 'ya'ya nawa yake da su?
Mazansu da mata, sarakun ne. Kaga duk waɗannan siyasa su cikin halin ni'yasu, ‘'ya'yan nashi da abokan ‘'ya'yansa, matansa da abokan matansa, sarakunne ne da abokan sarakunne ne, duk suna ganin shi za su ga wani babba, wani jagora gare su. To ran da ya abin kunya kuma shi ke da duk wannan abin kunyan zai iya shafar ku. Yanzu kana da aboki na kud da kud, sai baba ne abin kunya, yaya za ka zo ka yi ta faɗi? Kai ma za ka shiga cikin damuwa da bakin ciki. Haka ya kamata mu kiyaye, in an ɗibi shekaru ya kamata a bar wani abu. Akwai lokacin da in kai wani abu, kamar yadda mun ce, kai kaɗai zai shafa, kai kaɗai ne, ƙila sai babanka ko babanka za su ɗan ji wani abu. Allah ya sauke. Amma ya yi lokacin da ka auro, ka aurar, ko ina ka yi rassa, to daga lokacin da ka yi wani abin kunya, to kuma duk ka sa al'umma cikin matsala. To sai kuma Allah ya ƙyale ka, mutane suna cikin farin cikin su, kai su cikin matsala. Da Allah in gyatuminka ne kaji an ce ya sha daga, har ana tunanin a sai da gonar shi saboda bashi, ya zaka ji? Allah ya shirye da mu. Sai ma ne yake cewa wa kadhal hawwamu idza ra'ahu bi qurbihi taraka al makana wa hada an awkarihi. Wa kadhal hawwamu, haka kwari, waɗannan ƙwarin masu cin wato shibka irin su hari da sauransu, idza ra'ahu, in sun ga taba a shibke, bi qurbihi, kusa da shi, tarakal makana, sai ga ƙwaron ya bar wuri. Ita shegiyar ko ƙwaro bai cinta. Haka ne Allah shi ko ba abin da ka cinta, ba abin da ka cinta cikin dabbobi, amma kai ɗan adam saboda haukarka ita ce abincinka, dabba ma ta kyamace ta. Ka kusa in jure mu mugun abinci ne, dabba ta hika, saboda ba ka iya cin abincinta amma tana cin naka. A kawo abincin dabba da Allah zaka ci, ga dusanan inda ba ta yi zahi ba, amma ka aje tuwonka akuya ta zo. Yanzu ma na ga awakin sun waye, tare da su aka ci abinci. Na ga wani gayi yana cin abinci, akuya na ci, shi ma yana ci filet guda. Tama kai ka za ka ci kara, ba za ka yi ci ba. Tama ka kalli hauka ɗan adam, tabar da yake sha, awaki ma da sauran ƙwari ba ruwansu da ita, kauce mata suka yi sai saboda hankali, saboda hauka, wato dabba ka ta hika hankali. Wahada an aukare ha, sai kaga ta kauce daga wuraren zamanta, gizazzanta. Tsuntsaye su kauce daga gizazzansu saboda sun ga an shuka taba a wurin. Wannan lam ta'kulu hala sulukiha abadan wa lam tanzil ala azharihi. Wannan kudan zuma, ka ita kudan zuma duk inda haki yake ko kuma wani ganye za ta iya ci ne, amma hore mata wannan da nasi na alqur'ani. Amma lam ta'kulu, in ta ga taba ba ta cinta, za ta ga an shuka taba ma ta ƙyale ta. Hala suluki, a lokacin da take shiga ta hito domin ta sama ma al'umma wannan ruwan da take tarawa, abadan har abada ba ta cin taba. Walam tanzil ala azharihi, ko da ko taban nan ta yi hure, kudan zuma ba ta sauka akan wannan huran. Wamna nisaka mastata'ta mubalagan fi zajrihinna wa qul lahunna hadarihi. Yace wamna nisaka, ka hana matan ka shan taba. Sai wani ya ce akwai garin da ake mata ke shan taba? Ƙwarai kuwa akwai, musamman wannan wadda ake laƙawa. Mata ne, ba mu haɗin garin, amma mafi yawancin matan za ka koci ta laƙa abinta. To ba wai talakawa ba, duk da wannan da ake zuƙawa bayan an kunna mata wuta ana kana ƙone kuɗinka, akwai matan da suke shanta kuma suna ɗaukar wayewa ne. Duk da dai yanzu kaman abin ya rage. Da karuwa in ta kai karuwa to tana shan taba. In da hannu ke ya gari wadda ta waye. Eh, ƙwarai kuwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Shisha ba, mata har da na aure suna son shisha, su a ganin su ci gaba ne da wayewa, alhali wallahi halaka ce. Allah ya sauke mu. A wurin mu akwai waɗanda suke kula da waɗannan ƙwaya, amma saboda lalacewa al'ummarmu, idan waɗannan ma'aikata suka zo domin kama 'yan shaye-shaye masu gurɓata tarbiyyar al'umma, su waɗanda ba su shan su suke taimaka ma mashayan su tsere, su yi yaƙi da waɗanda masu kama ƙwaya. Wannan wani irin rashin hankali ne. Kai da ya kamata a ce kai mai wa'azi, kai iya ƙoƙarin ka, in ma wa'azin bai yi amfani ba, ka yi ƙoƙari ka sa ƙarfin ka ga hana shi. Ka ƙi, kuma wani ya zo daga waje kuma ka kama ba wanda ka kama ma shi mashayin, a yi faɗa da wanda ya zo kama shi. Ina ruwanka da shi? Ina ruwanka da mashayi?
Kuma duk wanda ya ɗaure mashayi gindi yana abin da ya ga dama, wallahi sai ya dawo yana masa rashin mutunci. Ƙwarai ko dan mashayi kai, Allah ya sawaki. Ba na muka ba da kisa abu ba, ya sha daga ya ƙoshi, kullum sai babansa ya mai nasiha ya hana shi. Nan ne iske shi yana tasha, ya ce abu abu, ashe ban hana ka shan dagar ka ba, amma abu Ubangiji Allah ya ɗebe maka albarka. Ya ce amin baba, amin, da ni da kai da kullum musulmai Allah duk mun shigo. Daga ki jiya ake bani labarin wani ɗan daga ya sha, ya shiga gida ne da aure ne, yana wai ɗauka hilo yana juyawa yana ce mata ta ina abinci shi ne wanga. Mata hankalinta ya tashi, ta je ta faɗa mahaifiyar shi. Ko da mahaifiyar ta dawo ya ɗan zuba maka ne ruwa ya dawo cikin hayyaci ne. Shi wai abinci na yake. Allah ya sauƙi. Abubuwan da suka yi marasa kimci suna nan da yawansu. Akwai wani ɗan dagan da 'yan sanda sun zo su kama su, sai da wajen motar tayin 'yan sandan ya laɓe na malaba ta saboda gigita da hauka. Suna ganin suka iyale shi, sai da suka gama kama sauran sai suka dawo suka ce mutai, ce ashe kuna gani na. Allah ya sauƙi. Yake cewa wamna nisa aka ka hana matanka mastafata gwargwadon iyawa ka. A to ina gwargwadon iyawa? In bata iya ba sai ka sake ta ba. Matarka tana shan shisha, Alhaji Ibrahim wani sakare ne kai misali, wai kawai ga takardar ki ko ba haka ba, ya shisha sai ta bata maka diya da shayi shayi. Suna ba ta je ta samu dan shisha irin ta su tayi. Allah ya sauke. Mubalagan kuma kana mai kai matuƙa fi zajrihinna a cikin tsawata su matan naka. Sadiq nawa ne? Allah ya sauke. Wa qul lahunna hadarahu, ka gaya musu kukyata kukyata ba. Arun ala zatil qana'i talukuhu wa tashubu shahadata riqiha bi ukarihi. Yace arun ala, aibi ne ga zatil qana'i mai lullubi, mace cikin hijabi da mayahinta, talukuhu amma sai ga ta tana amfani da taba. Wa tashubu shahadata riqiha, tana cakuɗa yawunta masu zaƙi bi ukarihi da munin shi, da munin taba. Fatarat sanayan lu'lu'a, fatarat sanayan lu'lu'a asbahat maqaluhatan bi siwadihi wa sifarihi. Yace fatarat sanaya, zaka ga haƙuran mace al-lu'lu'a ko al-lu'lu'iyya, al-lu'lu'a ko waɗanda suke da kama da gwal, asbahat sun wayi gari maqaluha masu muni bisiwadihi saboda baƙin taba, wasu farihi da kuma wato ruwanta na rawaya rawaya, ma'ana ruwan haƙurin sun kuma kalan ruwan kwai misali ko baƙaƙe saboda shan taba da take yi. Wal mudhu madmumun wa qabihun ta'muhu ma damat al atruna min ansarihi. Yace wal mudhu, shan taba da tamnata, madmumun abin kyama ne. Ka sa taba kana ta sha, kana ta sha, kana ta zubar da yawu a cikin al'umma, ka cutar da al'umma. In ma ta zuƙa ce da ka buso hayaƙi ka cutar da su. Wa qabihun ta'amuhu, ɗanɗanon taba muni yake da shi. Ma damatil atrun, matuƙar samari, min ansarihi suna cikin masu ba taba goyon baya, to da wahala kaga an yanke shan taba. Amma in Allah ya kaddare ku samarin ku sun kalisa wa shan taba matsayin ƙauyanci, to tsohin da sun ka rage insha Allah za a ƙare da su. Allah ya sawake. Kana da cikin abin da ake faɗa, wato kamfanin da ke ƙera taba, kamfanin taba in yana tallata a ƙarshe an samu sharaɗin sai ya faɗi cewa ma'aikatan lahiya ta duniya tana gargaɗi cewa mashayi taba yana iya mutuwa da ƙurciyarsa. Wannan an yi ta talla tun muna yara. Amma a hakan kuma kake kashe kanka ta hanyar shan taba bayan ka kashe kuɗinka. A kwalin ma an faɗi illar ba. Allah ya sauwaƙe. Sai malam ya ce na uku daga cikin abubuwan da suke taimakawa Yanayin mutum ya kyautatu. Bayadul asnani, akwai hasken haƙura. Allah ya yi haƙuranka masu haske, to ka yi iya ƙoƙarinka, kar ka koma ma Allah ko kar ka mayan ma Allah kaya ne da duhu. Akwai wato abin da ke sa, akwai ɗabi'a da ke sa haƙura su canza, kamar irin ɗabi'ar ruwa na wuri. Wannan kaga ba laihinka ba ne, ko ba haka ba? Tun kana ƙarami haka tashi kana shan waɗannan ruwan suka lalata maka haƙura. Amma dai ta hanyar amfani da wani abu wanda kana iya bari ne kuma ka ci gaba da amfani da shi, haƙuran suka lalace, to ka lalata ma Allah kayansa, ko sai ya tambaye ka. Ko kuma a'a, baka aswaki, baka brush, baka makilin, har haƙuran da Allah ya ma farare suka lalace, to ba sai Allah ya tambaye ka, ka shirya bashi ansa. Ƙwarai kuwa, kama ɗauki abin da wasa. Sai ma ce wa minan nazafa, yana cikin tsafta, nazafatul asnani, tsafta haƙura, bi baqa'iha, a barta ta wanzu, bai za a fara, munira, mai haskawa, khaliya, kubutatta, min baqa'i ta'ami, daga sauran abinci, litakuna qawiyya salima, domin ta kasance mai ƙarfi lahiyayya. Wa hadha, wannan, li'anna ihmalaha, domin sakaci da haƙura, yu'addi ila isabatil insani, tana kai zuwa ga mutum ya kamu, bi amradin, da rishi lahiyoyi, muta'addida, masu yawa, bil latha, a dasashi, wal fami, da baki, wal asnani nafsiha, da haƙuran karan kansu. Lidha, don haka, faqad raggabana al-islam, musulunci ya kwadaitar da mu, fil ihtimami bisiwaki, muhimmantu da yin aswaki. Wa qad waradat asharatul ahadithi, gwammai na hadisai sun zo, fi fadli siwaki, suna bayani dangane da falala aswaki. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi yake cewa akthartu alaikum fi siwaki, na yawaita muku ambaton asawaki, wannan saboda muhimmancinsa. Wa qala, ya ce asiwaku, shi asawaki, mataharatun lil fami, yana tsaftace baki, mardatun lirabbi, yana jawo yarda Ubangiji. Ƙwarai kuwa, yanzu ba addu'a yake musu ba, radiyallahu anka, Allah ya da kai, addu'a yake ma. An gane ku? To ga wata hanya wadda ba sai ka yi addu'a ba sai Allah ya yarda da kai. Wace hanya ce? Ka riƙa yin asawaki. Wasu ba sun yin asawaki, sai dai su riƙa su tsaya wajen yin makilin. A tunaninsu makilin yana zama matsayin asawaki. A ko kaɗan, makilin daban, asawaki daban. In ka tashi daga bacci ka yi asawaki, in ka ci abinci ka yi makilin. Kuma shi asawaki yana da wuraren shi wanda makilin ba zai sauka a wurin ba. Na daga cikin wuraren shi, in an zo za a yi alwala, da Allah za ka zo da buroshi ne, duk alwala ka yi buroshi. Na daga cikin wuraren shi, in an zo za a yi sallah, zaka kana kan sahu zaka, an gane ai. Haka makilin da ba asawaki daban. Shi makilin wani abu ne na biyu da Ubangiji ya kawo mana saboda hikima ta sa, amma asawaki ibada ce, kuma ga sakamakonta, yana tsaftace baki, yana jawo yardar Ubangiji. Haka mu riƙa yin asawaki, ba wai harka ce ta ustaziya ba, a harka ce ta ibada. Ka san da mutum ya ja ta ustaz, wai ustaz da yake asawaki, kai ga an ce in kana abu Allah zai yarda da kai, kana wani ustaz, wani ustaz kuma ana magana yarda Allah. In fa Allah ya yarda da kai shikenan, kuɗin nan da ake ta tunani samun su zaka yi araha. Idza niltu minkal wudda fal malu hayyunun wa kullu alladhi fawqa turabi turabi. In dai ni samu kana so na, ai dukiyar sauƙi take da ita. To in ka samu Allah ya yarda da kai, to kuma ina wata hitina sabuwa? Babu ita wallahi. Allah ka yarda da mu, to mu riƙa yin asawaki, ba amin ba kawai. Wa qala, annabi ya ce, laula an ashukka ala ummati, ba dai in matsa ma al'ummata ba, au ala nasi, ko ba dai in matsa ma mutane ba, la amartuhum, da na umarce su, bisiwaki, da yin aswaki, ma kulli salatin, tare da kowace sallah, asuba, al-zuhur, magriba, isha'i da sauransu. Wa Aisha radiyallahu anha qalat kunna nu'iddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam siwaqahu. Aisha take cewa cikin aikin da muke ma manzon Allah cikin gida, ba wai dawa masa tuwo ko yi masa hura ba, aure malam Bahaushe gidan ku, tace a'a, hatta da aswakin shi muna tanadin shi. Za a ji an ce an tanadi asawakin manzon Allah ce saboda yayi kusan shigowa. Ka ji wata sunna, ka riƙa faɗa matan ka su riƙa kulan ma da asawakin.
Ka zo ka tambaya ina abinci, an baka, ina abin sha, an baka, a ɗauko ma wancan da wancan duk an kawo ma, sai ka ce ina asawaki. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matansa har sun saba da wannan sunna, da haka ba sai yayi magana ba, kahin ya shigo gida za a tanada masa asawakinsa. An gane ku? Allah ya samu kiyaye wannan sunna. Aisha take ba mu labari wa tahurihi ko da kayan alwallarsa. Fa yab'athuhu Allahu ma sha Allahu an yab'athahu min al-layl, sai Allah ya tayar da shi daidai lokacin da ya ga dama ya tayar da shi cikin dare. Za a yi na filfili kenan. Fa yatasawwaku, sai fara da yin asawaki. In ya kare asawaki, wa yatawabba, nan take alwala, wa yusalli, ya ci gaba da sallah. Kaga asawakin da shi ake buɗe ibada ta dare. Wa an Shuraihim Hani qala qultu li Aisha radiyallahu anha, nace ma Aisha, bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala baitahu? Idan manzon Allah zai shiga gida, da wani abu yake farawa? Qalat, tace bisiwak, manzon Allah yana farawa da aswaki. Yanzu in an ce kowannen mu yayi wannan suna a yau, in ya koma gida wasu mu ba za su yi ta ba. Dan me ba asawaki? Na sadaki na naka ba shi, Malam Ibrahim ba shi, Okasha ina naka? Alhaji ya cika a tambaye shi. Duk ba mu da asawaki ba ne, shi ma mai karatun ina gani biro ne. Allah ya sauke, biro ne ba asawaki ba. Wasiwaku mustahabbun ala kulli halin, asawaki abin so ne a wurin Allah a kowane yanayi. Lakinnahu, sai dai shi asawakin, yazdadu istihbaban, yana ƙara mustahabbanci, fi auqati taghayyiri ra'ihatil fami, a lokacin canjin warin baki. Kuma canjin baki yana canzawa lokacin da aka daɗe ba a yi magana ba, da lokacin da aka daɗe ana magana, da yayin da aka ci abinci. Duk waɗannan lokuta sukan sa baki ya canza, to sai a yi asawaki. Dai sauran wuraren da an ka ambaci asawaki mun karanta lokacin da muke karanta Tariqus Salihin insha Allah. Abu na huɗu da ake so mutum ya kiyaye, khisalul fitra, ɗabi'u ko sifofi na halitta. Allah ya yi ka, kuma yadda ya yi ka na haka yake son ya ganka. Amma akwai wasu ababe waɗanda an yadda ka taba su, halitta ce ta Allah, amma ya amince ma ka taba, bal ma sunna ne ka taba. Akwai waɗanda kuma an haramta ma ka canza su kamar yadda suke. Ta ma shi dan yana nan yana ta umartar mu mu canza halittar da ba a ce mu canza ba, wadda aka ce mu canza kuma ya ce mu barta haka nan, saboda wai shine wayewar zamani. A to mutum nawa ya koma fari, musamman mata, baƙaƙe ne amma sun koma farare tas. An ce mu cire akahe kuma sun bar akahin, bal ma su yi musu henti. Kaga an canza sunna annabi da sunna shedan. Allah ya kare mu. Kuma wai da wannan muke son ci gaba, muna ganin shi dan ƙaramin abu, alhali babba ne a wurin Allah. Zaka mu kiyaye khisalul fitra. Wa mimma ra'ahu shar'u, yana daga cikin abin da shari'a ta kiyaye, alhay'ata, tahsinul hay'ati, kyautata kama, wa tanzifil badni, da tsaftace jiki, sawa duk dai akana zahiran amaman nas, gaban mutane ne zaka hito waje, za a halarta wajen wani biki ne, daurin aure, sallah, a kyautata kama. Aw masturan an ayunin, ko kuma a'a zaka ɓoye ne, ma'ana kai kaɗai kake, ana son ka kyautata kamanka. Kar ka ce a ba za ka yi wanka ba sai in za ka yi ta. A'a, in ka ce ba za ka canza kayan jikinka ba sai in za ka yi ta, wannan daidai ne. Amma kana kai kaɗai, to kar ka yarda da warin jikinka, ko da kai kaɗai ne. An fahimta? Kana kai kaɗai, kar ka yarda da warin jikinka, ballantana kuma ana tare da iyali. Fahabba, shari'a musulunci ta kwaɗaitar, ala ada'i khisalil fitra, akan bayar da ɗabi'u ko halayya ko sifofi na halitta, allati futira nasu alaiha, wadda an ka halicci mutane a kai. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ashrun, ababe 10, min alfitra, yin su sunna ne. Qassu sharib, a rage gashin baki. Wannan fa da wasu suke ba da tsoro da shi. Wa ce ka ba da tsoro da shi? Balma wa za ka ba tsoro? Kai ba zai ji tsoron ka dan ka bar gashin baki, sai in yara yan ƙanana. In kuma yara kake ba tsoro, to baka da rahama ke. Amma gashin baki rage shi ake yi.
Wa ifa'ul lihya, da cika gemu, gemu cika shi akai. Kuma karka ji an ce za a cika gemu ka bar shi a wace, ciki ya bata maka mana. Karka manta an ce ana kula da kyawun zati, musulmi ya kula da kyawun zati, kyawun surarsa. Amma akwai wanda sun bar gemu gashi nan ko shacewa ba a yi, lantana a gyaggyara shi, ba daidai ba ne. Wasiwa kuma ba daidai ba ne a aske shi, haramun ne aske gemu, ba daidai ba ne. Ba wani mutumin kirki da za a siffanta halittarsa ba tare da gemu ba, sai dai in Allah bai halitta shi da shi ba. Amma kawai ka aske gemu, da kai da matarka babu bambanci. To waye namiji, waye mace? Ai siffan mata ce. Duk wanda kaga yana da gemu ya aske gaba ɗaya, ka ce to ga mata maza. Inda ana wani taro aka ce maza zalla, sai ya zo ce kai malam da Allah ko ce ta yaya ka bar abokaina sun wuce? A ce ai abokanka maza ne, kai ko mace ce, matsala ka baka sa dan kwali ba da hijabi, shine kawai bambanci. Ina ne zama mace? A ce haɓaka guda da ta mata, ya kamata a yi masa wannan, ko ba haka ba? Haka ya kamata a gyara, bai dace ana aske gemu. Wasiwa da kuma asawaki, annabi wai ce a cika gemu nan, ko ba shi ba ne? Ka san wasu sun ɗauka harkar yan izala ne. To ina magana izala? Magana annabi ce. Ka aje izala gehe, in ba ka yi to ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai izala tunatar da kai ta yi, amma magana annabi ce. Kuma kullun ja kake baka da masoyi irin annabi, to ya ce ka cika gemu, kuma ka zo kana askewa. In ai magana ka ce kai masoyi annabi ne. An ce ma ana son annabi ne da baki, ana son annabi ne da aiki. Aiki ne zai nuna kai masoyi annabi ne. Wasiwa ga namun a riƙa yin asawaki, shi ma sunna ce. Wastin shaqul ma, da shaƙar ruwa ana yi lokacin alwala, ko an ce yana aje abubuwa, to in ana shaƙa ruwa da gaske ana yacewa. Sai zama manzo Allah ce wa balik filistin shaq, in ka zo shaƙa ruwa kai da gaske, illa an takuna sa'im, sai ba in azumi kake yi sai ka yi a hankali, saboda duk abin da annan sai ya dawo. Amma wasu sai kaga suna haka, hanci bai ma san an yi ba. Wannan ba shaƙa ruwa ba ne, sai ka ja sannan ka ya ce, ka ja ka ya ce, sai ka ga alhamdulillah abubuwan suna ta yayin da ya kamata. Wa qassul asfari, da cire akahe, yanke kwamba. Wa ghaslul marajim, da yanke duk wata gaba da take tara datti. Wa natful ibti, da cire gashin hamuta, wasu na nan da shi. Allah ya ce za a yi sikirinin, a yi jarabawa, to za ka iske mafi yawancin mu ba mu hita, mun bar shi. Matan mu ɗaya ka ɗaukar azaba, da ya buɗe sai wari, ba abin da zai yi. Tana ɗan susa kai ta ce wai baka wanka, na ki wanka. Sai ta ce ya haƙuri, Allah ya baka haƙuri, abin da za ta yi. Allah ya sauke soja, amma a gaban mata ta yi ba daidai ba ne. Wa halmul la'ana, da kuma aske gashin mara. Wantiqasul ma, da kuma yin tsarki da ruwa in an yi kashi ko an yi hitsari. Qala rawi, mai ruwaya hadisi ya ce wa nasitul ashira, na mance ta gomar, illa an takuna al madmada, kai ina ganin kurkurar baki ce, kuma ita ma ta zo muna a cikin alwala. To sai mala ya bi su ɗaya bayan ɗaya har 11, ya ce taksiru sharib, na farko taƙaita rage gashin baki. Wa qad habbala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alaihi, annabin mu ya kwadaitar da mu akan rage gashin baki, hatta qala, har yake cewa man lam ya'khudh min sharibihi, wanda bai riƙa rage gashin bakinsa, fa laysa minna, bai tare da mu. In an zo wannan sunnar manzo Allah ce koma gehe. Kila an zo ana binciken sunnonin manzon Allah, ka zo ga ka, me sunan ka? Alhaji Ibrahim. Daga ina? Daga Illela. Me kake so? Aljanna. Ce kawo littafin ka wanda ka bi sunnonin manzon Allah. Ana bincikawa sai aka ce to yaya kuma nan ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rage gashin baki, baka rage ba, to koma gehe nan kan baka tare da annabi. Jama'a akwai matsala ko babu? Haka duk abin da ka ji manzo Allah ce falaisa minna, falaisa minna, bai tare da mutu, akwai matsala a wurin. Sai ba in ka haɗu da ceton manzon Allah ko kuma gafara Allah sanadiyar wani aiki. Allah ka gafarta muna. Na biyu, ifa'ul lihiya, cika gemu, wa tanzifuha, da tsaftace ta, wa tasriwa, da hiyace ta tai kyau, a shafa mata turare, a shafa mata mai, ga kanshi ga haske, haka ake samun gemu. In warata irin ta Alaji, a sa mata rani ko lalle ba, sai kaga abin yayi kyau.
Kwarai kuwa Alhaji, wallahi za ka ga abin ya yi kyau kwaran da gaske. Eh, ko lalle ko rani, yanzu rani ya yi kyau, ko wace kala kana isawa, amma banda baka, saboda bakar a cuci mata ce, ko ba haka ba? Sai ta ce wallahi dan matashi ne, ya ce ke kya tsoho ne, wallahi tsoho ne. To ban ga wurora ba, ce riri ce yayi. Ka in kana da wurora baka da rabo gare su. Za sha barasul mar'i aw qalla maluhu fa laysa fi wuddihinna nasibu. Wai in dai baka da kuɗi kuma ga hurhura, to baka da rabo ga mata. Sai ka je ka nemi irinka, ko ba haka ba? Wata dattizuwa, amma yan matashiya son kowa kin wanda ya rasa, ga ka da hurhura kuma baka da kuɗi, ka kyata, ko ba haka ba? Amma wallahi in kana da kuɗi irin Alhaji ci kai, ai saurin hito mai na ta yi. Wallahi, wallahi ba ta shekaru ta ba, wallahi ta wahala ce. Eh, suna sharhi. Allah shirya da mu. Lokaci ya ne bai saura. Sai ma ya ce asiwaku, yin asawaki shi ma sunna ne. Almadmada, kurkurar baki ya zo cikin alwala, sunna ne. Walistin shaƙu, shaƙa ruwa ya zo cikin alwala, sunna ne. Taqlimul asfari, cire akafe, yanke kwamba kenan ko, li'annaha tajma'ul qazurat, domin wato kazanta da haɗuwa a wurin. Gasul barajim, wanke duk wata mahaɗa da take tara wato dauda kamar gwiwoyi ko irin abin nan mahaɗa halittu, mahaɗa gabbai. Natful ibti, cire gashin hamuta sunna ne, kuma ƙawa ce, kuma tsafta ce. Halqul ana, aske gashin mara, musamman ga mata ƙazanta ne sosai saboda suna al'ada, to ko ga maza. Na 10 ya ce alistinja'u, yin tsarki in an yi kashi ko yin tsarki in an yi hitsari, shi ya fassara da intiqasul ma. Sai mala ya ce walam yaktafi shar'ul hanif, shari'an mu bata takaitu ba bil hafi alal qiyam bi hadhihi al khisali, da kwadaitawa akan tsayuwa da waɗannan ɗabi'o'i kawai, bal waqata lima yu'akhkharu minha, wadda take dadewa ba a yi ba, to an sa mata lokaci. Kanatfil ibti, kaman cire gashin hamuta, waqatahu, an sa masa lokaci, li alla yarghabu anha, domin kada a kyamace ta, wa tutrak, a bar gashin hamuta, hatta tafhash, har ta zamo mai muni. An gane ku, ta zama mai muni. Da haka a cire gashin hamuta. Bal ma ya jama'a, ba wai cire gashin hamuta ba, hatta da wanke hamutan iyawa ne. Wani zai zo yi wanka, amma yana hituwa inda za ka sunsuna hamuta ne za ka ji wari. Me yasa? Bai iya wanke wurin ba. Wai don kasa su kawai kana wanke hamutanka ba lalle ba ne su wanko. Sai ka yi musu wanki na ƙwarai. Hannu wannan sai ya wanke ma hamutanka. Hannu kana wankewa, kana zuba ruwa, kana sa sabulu, musamman Omo, yana wanke hamuta sosai. Shi za ga wani ya fito daga wurin wanka yanzu kuma sai ka je yana warin hamuta. Bai kyautata wanke wurin ba. Wurin yana ajiyar datti sosai, musamman ga wanda suke barin gashi ba su aske shi. Za ka sai a kyautata. Bai kamata wasu suna jin warin ka ba, saboda matsala in ana jin warin ka kuma kana da kima, sai kima ta rage kuma ba a iya faɗa ba. Akwai wahala a zuwa ce a karɓa kalla wa kana wari, haba da Allah, wa zai ce ma haka nan? Ko Alhaji wa ana wari, a riƙa wanka. Ba wanda zai iya ce ma haka. Kuma gashi gida in faɗa ma kai ta faɗa. Su abokan tahiya in sun faɗa ba sai kai ta faɗa, za a yi maka renawa, za a wulakantar da kai. Ba wulakanci ba ne, kana tare da ita kullum, ba wanda yake tare da ita irin, ba wanda take tare da shi irin ta, irin tare da kai irin ta, babu shi. Ko akwai wannan taron tsakaninka da wani? Babu, duk duniya sai ita. Ga ka ga ita, ga ta ga wurin, ga ta ga wurin, kila ma ga kanka, ga kanta, ga hamutanka. To kuma suna tawari, to ya za ta yi? Watan sai kaga ta ɗauki hilo ta koma gehe. To mun ƙaurace min an kai, ba ƙaurace ba an kai, wallahi wari ka kai faɗa ma ba yi. Ai ta ce wallahi kai na ka ciwo in kwanta wannan gehe, ba kanta ka ciwo ba, kawai kana wari ne. Haka da Allah a zan tsafta. Allah a samu wanka biyu ga yini. In za ka yi ta da sai ka yi wanka, ka dawo daga wurin tahe tahe, da Allah ka yi wanka kafin ka kwanta, don Allah. Wallahi suna kawo ƙara fa sosai. Wata ta mijinta kawari kuma ta yi mai nasiha ya ƙi gyarawa, kaka za ta mijin tana ba wata ta ba. Haka suke hikimar. Wata ta zo min ta tambaye ni da Allah a tambaya mijinta kawari, ba wata ita ce ta dan saka ya ma.
Wa ana Anasin qala waqata annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sa lokaci fi qassu sharibi, wajen yin rage gashin baki, wa taqlimil asfari, da cire akahe. Allah na turuka, kada mu bari ko Allah tuturaka akthara min 40 yawman wa layla, sama da kwana 40, dare da yini har 40 baka cire ba. Na 11 na ƙarshe, alkhitan, yin kaciya, kuidu kenan. Wasu suna cewa kaciya, wasu suna cewa kuidu. Ana ma maza, ana ma mata, shi ma suna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ana yi ne tun ba a balaga ba. Wani ya bani labarin a wannan Uganda, musulmai wai ma, hatta da musulman ƙasar Uganda, sai ka balaga sannan a zo a taro a yi ma kaciya, kowa na kallo da jalabiyarka. An gane? In za a yi ma aure sai a yi ma kaciya, kuma duk wanda ya zo sai ka nuna masa sai an kai ƙarshe, kaka jarumi kuma kaka lokacin ka yayi. Wannan baka al'ada ce. Kai, Allah mun gode maka, musulunci yayi. Abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.